Jama'a masu kallon ma daidai wannan safiya, assalamu alaikum. Barkan haka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na sharhin jaridu. Shirin da ke zama kai da ta wannan kafa ta gidan TV ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shine wanda a koda yaushe yakan yi ƙoƙarin kawo muku wasu al'amura ko kuma wasu mai labarai da aka waye gari su a wannan ranar Juma'a. Nan gida Najeriya, wanda su kuma lokutan suka ranka leƙa wato nahiyar Afirka da kuma sassan duniya don mu kawo muku wannan da ake tuya a daidai wannan lokaci. Shirin namu na yau Juma'a 1 ga watan Mayun shekara ta 2020, wato shekara ta 2026 miladin Nabi Isa alayhi salam, wacce ta daidai 13 ga watan Zulqaida shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Yusuf Shehu Koro tare da
Rashidat Adamu Muhammad. To masu kallon mu, da fatan mun waye gari lafiya. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba domin ganin da shirin namu zai kasance a yau safiyar Juma'a. To Malam Yusuf, barkanmu dai.
A Rashidat, da fatan an tashi lafiya.
Lafiya lau.
Kin san wato yau na shigo da ƙarfi na.
Na ana ga alama.
Saboda yau ranar mu ne, ranar ma'aikata wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware dukkanin ranar 1 ga watan Mayu. Akan ware shi ne ma'aikata suna gida suna hutu. Sai dai
Sai kuma mu kuma ga mu a bakin aiki.
Mu 'yan jarida dole da mu al'umma suke alfahari suke tunƙaho, saboda mu ne muke kama mutane halin da duniya take ciki, wanda gashi yanzu mun kasance a fagen fama. To duka dai ko a wani hali ka riski kanka sai ka ce alhamdulillah. Wato shi wannan rana Majalisar Ɗinkin ta ware shi ne domin tunawa da irin gudunmuwan da ma'aikata suke bayarwa ta fuskar wato ci gaban rayuwa, sai kuma abin da ya shafi, kin san da aka ce an samu ci gaba da nasara, to sai kuma kin sami wato ƙalubale. Sai dai akwai wata jarida na kalli cewar wato kanan labaran ta yana magana ne akan shugaban ƙungiyar kwadugo na ƙasa ya ce wato ita wannan rana wato rana ce wanda ma'aikata suke jimami da jin wani abu a zuciyarsu mara daɗi na irin halin da ma'aikata wato suka riski kansu wato a nan cikin gida a Najeriya. Duk da ba zan so na cika shiga cikin lamarin ba, amma idan bakinmu suka shigo ina kallon za su iya faɗaɗa zance fiye da wato bayanin da zamu yi. San kila ke ma a matsayin ki na ma'aikaciya ya kike ji? Kina jin alada kan lokaci ko abu na jinkiri?
Sai dai in ce dai alhamdulillah.
To ai komai alhamdulillah. Ni dai alade na jinkiri, sai dai mai fatan kawai Allah ya kawo mafita. A to masu kallon mu, muna kallon yanzu wato za mu shiga cikin shirin namu wato Ka'in da Na'in na sharhin jaridun wannan rana. Da fatan za ku kasance tare da wannan tasha taku wanda take ƙoƙarin ilmantar da ku a kodayaushe da kuma kawo muku al'amuran suke faruwa a nan cikin Najeriya, nahiyar Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Kuma albishin za mu gaya muku shine cewa bayan hukuncin da kotu ta yanke a jiya na jam'iyyar wato ADC da PDP, an saka a ɗakin shirin namu muna tare da shugaban matasa na jam'iyyar ADC na ƙasa, wanda mutane za su ji wato ƙarin bayani yaya aka yi wuyan da aka shaƙe musu Allah ya ƙwace su wato suka sha da ƙyar. Amma lokaci yayi wato za mu shigo da shi wanda zai mana wato fashin baki tare kuma da wato sauran bakin namu tare da abokin aiki wato Rashida. Duk da kwana biyu masu kallo sun ce ko tafiya ta yi, to in muka je gaban ta za ta yi ba ko ƙarin bayani. To yanzu haka na ɗauke da jaridar Daily Trust a wato ta wannan rana. A yanzu haka na ɗauke da jaridar Daily Trust ta wannan rana. Babban labari ta wannan jarida ta Daily Trust wato ya gini akan cewar a ƙarke kotun koli ta baiwa jam'iyyar ADC nasara ɓangaren David Mark a matsayin su ne halastattun wato jagoran jam'iyyar ADC. Wato kotun koli a ƙarke ta tabbatar da David Mark a matsayin shine jagoran wato jam'iyyar ADC. A ci gaban labarin daga sama yana magana ne a kan cewar an rasa rayukan fiye da mutum 150 a wani yanki da ke jihar Kwara, in ji a wato ƙungiyar nan da ke kara wato haƙƙin adam. An rasa rayukan wani adadi, wani rahoto ya bayyana cewa an rasa rayukan fiye da mutum 150 a hare-haren da aka kai wato a jihar Kwara, in ji wato ƙungiyar da take kare haƙƙin ɗan adam wato ta duniya, wato Amnesty International. Labari kuma na gaba yake magana kan cewar Benga Hashim ya yi kira da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da hukumar zaɓe da su girmama wato dokokin zaɓe domin ganin wato an fitar da wato an gudanar da zaɓen wato fitar da gwani wanda aka tsara za a aiwatar da shi wato a watan Septemba da ke tafe. Benga Hashim ya ce ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da hukumar zaɓe da su girmama wato mutunta dokar zaɓe domin ganin an baiwa wato domin ganin an ba da dama an gudanar da wato zaɓen fitar da gwani wanda zai gudana a wato a watan Septemba wato da ke tafe. Har ila yau kuma babban hoto a ita wannan jarida lokacin ne da kotun koli ta yanke hukunci a lokacin da magoya bayan 'ya'yan jam'iyyar ADC ɓangaren wato Sanato David Mark suke shewa, suke wato jin daɗi na irin hukuncin da wato kotun koli ta yanke musu a wato a jiya. Labari ko na gaba yake magana kan cewa wannan rana ta 1 ga watan Mayu ta ce ranar da aka ware domin tunawa da gudunmuwan da ma'aikata wato ma'aikata suke bayarwa a Najeriya, nahiyar Afirka da kuma duniya wato da kuma duniya duka wato da kuma duniya duka baki da. Taken yake magana kan cewa shin wani irin gudunmawa ma'aikata suke bayarwa ko kuma suka bayar a wato wannan ƙasa. Labari na gaba yake magana a kan cewar bayan yanke hukunci har ila yau da kotun koli ta yi jiya a game da wato rikita-rikitan jam'iyyar PDP, a ƙarshe ta rushe shugabancin ɓangaren Wike da kuma na barista wato Tanimu Turaki, a yayin da ta hannunta ragaman jam'iyyar a kwamitin amintattu wato na jam'iyyar, wanda ita ce za ta jagoranci yadda za a tafiyar jam'iyyar a daidai wannan lokaci. Da jiya hangi wato kwamitin amintattu ya gudanar da wani taron gaggawa a gidan gwamnatin jihar Bauchi da ke nan babban birnin tarayya Abuja, ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Bauchi wato Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi Goje kenan. Labari ko wani gaba yake magana kan cewa game da zaɓen shekarar da Remi Tinubu ta ziyarci jihar Kano da Borno da kuma Kaduna a wato sati ɗaya, a yayin da ta rarraba wato tallafi. Wannan labari na nan a shafi na 23 ga dukkanin wato mai neman ƙarin bayani sai gaggauta wato je domin ya nemi wato ƙarin bayani. A yanzu Rashida, ban san hannunki ko wace jarida ce ba.
To a hannuna ina ɗauke da jaridar This Day. Jaridar This Day. A ƙarshe NNPC ya kammala bututun gas mai tsawon kilomita 130 da ya ratsa kogin Neja. A ƙarshe NNPC ya kammala bututun gas mai tsawon kilomita 130 da ya ratsa kogin Neja. Sannan labarinmu na gaba yana cewa gwamnati ta amince da kashe dala biliyan 2.99 don jirgin ƙasa a Lagos, Kaduna da kuma jihar Kano. Gwamnati ta amince da kashe dala biliyan 2.99 don jirgin ƙasa a Lagos, Kaduna da kuma jihar Kano. Sannan labarinmu na gaba yana cewa farashin mai ya kai dala 126 kowane ganga, mafi tsada tun shekara 2022, yayin da Donald Trump ke tunanin sabbin matakai kan Iran. Sa'annan kuma labarin na gaba yana cewa jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin David Mark ta samu nasara a kotun koli, PDP kuma ta sha kayi. Jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin David Mark ta samu nasara a kotun koli, PDP kuma ta sha kayi. Sa'annan labarinmu na gaba yana cewa INEC ta mayar da sunayen David Mark da Hukumar zaɓe ta mayar da sunayen David Mark da wasu a shafinta.
Hukumar zaɓe.
Hukumar zaɓe ta mayar da sunayen David Mark da wasu a shafinta. Sannan labarin na gaba yana cewa ministan Abuja Nyesom Wike ya ce hukuncin kotu ya kawo ƙarshen ɓangaren Turaki. Ministan Abuja ya ce hukuncin kotu ya kawo ƙarshen ɓangaren Turaki. So Yusuf, gare ka.
To yanzu haka na ɗauke jaridar Authority ta wannan rana. A yanzu haka na ɗauke jaridar Authority ta wannan rana. Har ila yau dai wannan labarin ya mitu. Babban wato labari ta wannan jarida yana magana kan cewa karke kotun koli ta tabbatar da David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar ADC ta ƙasa. A ƙarshe kotu ta tabbatar da David Mark a matsayin jagora shugaban jam'iyyar ADC ta ƙasa. Akwai labarin kuma yake magana a kan cewar wannan hukunci ya saba da hukuncin da wata kotun tarayya wato ta yi a baya wanda ta tabbatar da wato Nafi'u Gombe. Labari ko na gaba har ila yau wato yake magana kan cewa jam'iyyar APC ta ƙara adadin lokutan da ta ware domin baiwa yayan jam'iyyar wato zuwa su sai wato fom ɗin nuna sha'awan takara na shekara ta 2027.
Jam'iyyar APC a mataki na ƙasa ta ƙara wato wa'adin sayar da wato fom ɗin nuna sha'awar yin takara na shekara ta 2027. Wannan labari na nan a shafi na 11, ga dukkanin mai neman wato ƙarin bayani sai garzaya domin neman ƙarin bayani. Labari ko na gaba da yake magana kan cewar rundunar sojoji ta cafke wato 'yan ta'adda fiye da mutum 100, wato mutum 216, a yayin da kuma wato ta ƙara arangama da wasu fiye da mutum 287 wato a wani wasu yankuna wadda wato ta kai hare-hare wato a faɗin ƙasar nan, kamar yadda wato rundunar sharkwatar wato kamar yadda sharkwatar hukumar tsaro ɗin wato ta ba da bayani. Wannan labari na nan a shafi na 5 wato ita wannan jarida. Wato hukumar da ke lura da haɗura ta ce ta tsara dukkanin mai yiwuwa domin ganin wato an samu sauƙin wato an sami sauƙin wato hatsarurruka da ake samu a manyan hanyoyin nan a wannan shekara ta 2026. Hukumar nan da ke lura da wato ababen hawa wato FRC, wato FRSC, ta ce ta tsara ganin cewar wannan shekara ta 26 an samu sauƙin wato samun haɗurɗura a manyan hanyoyin nan wato da ke faɗin ƙasar nan. Wannan labari na nan a shafi na 4, ga dukkanin mai neman ƙarin bayani wato zai iya zuwa domin ya garzaya. Labari ko na gaba ke magana kan cewar wato rigingimun da ke faruwa a jam'iyyar PDP, shugabancin Turaki da kuma wato ɗaya ɓangaren dukansu wato ba su zamanto akan ƙa'ida ba, kamar yadda wato kotun koli ta wato yanke hukunci ta ce kuma wannan taron da suka yi Ibadan wato ya saɓawa wato dokoki. Labari kuma na gaba ke magana kan cewar 'yan ta'adda sun nemi a basu diyan fiye da naira biliyan 1 domin neman kuɗin fansa a lokacin da suka kama wato wasu mutane masu bauta a jihar Ekiti. 'Yan ta'adda sun nemi kuɗin fansa fiye naira biliyan 1 domin wato kuɗin fansa domin wato sun nemi kuɗin fansa fiye naira biliyan 1 lokacin da suka kama wasu mutane masu bauta a jihar Ekiti. Wannan labari nan a shafi na 2, ga dukkanin wato mai neman ƙarin bayani wato sai garzaya domin wato neman ƙarin bayani. Labari na gaba kuma ke magana kan cewar ma'aikatar noma ta ƙaddamar da wasu tsare-tsare domin ganin wato an inganta manoma, sannan kuma wato an kai musu ɗauki. Ga dukkanin mai neman ƙarin bayani zai garzayawa ita wannan jarida shafi ta 10 domin neman ƙarin bayani. Rashida, da hannunki, ban san wace jarida ce ba.
To idan muka garzaya jaridar Manhaja.
Manhaja Hausa.
Manhaja. Yadda aka tsara kifar da gwamnatin Tinubu. Yadda aka tsara kifar da gwamnatin Tinubu. Sa'annan labarin na gaba yana cewa shugaban Tinubu ya naɗa sabon ministan lantarki. Tinubu ya naɗa sabon ministan lantarki. Sa'annan kuma labarin na gaba yana cewa ba mu iya rintsawa ba a jihar Sokoto saboda 'yan bindiga, in ji shugaban ƙaramar hukumar Wurno. Ba mu iya rintsawa ba a jihar Sokoto saboda 'yan bindiga, in ji shugaban ƙaramar hukumar Wurno. Sannan labarinmu na gaba yana cewa Tinubu ya amince da tallafin naira biliyan 2 ga waɗanda harin Filato ya shafa. Tinubu ya amince da tallafin naira miliyan 2 ga waɗanda harin Filato ya shafa. Sa'annan labarinmu na gaba yana cewa 'yan bindiga sun kai hari rukunin gidajen sojoji a Abuja sun kuma kashe mutum ɗaya. 'Yan bindiga sun kai hari rukunin gidajen sojoji a Abuja sun kuma kashe mutum ɗaya. To Yusuf, gare ka.
To yanzu haka na ɗauke da jaridar Nigerian Tribune. A yanzu haka na ɗauke da jaridar Nigerian Tribune. A babban labari ta wannan jarida har ila dai labari ne ƙara mai tuwa wanda ya gina akan cewar kotun koli ta rushe taron jam'iyyar PDP na wato na Ibadan, sannan kuma ta hannata jam'iyyar wato ga kwamitin amintattu, a yayin da kuma ta tabbatar da David Mark a matsayin jagoran jam'iyyar wato ADC. A gwai labarin yake magana a kan cewar dole ne wato shugabancin wato gwai labarin yake magana kan cewar ba kamar yadda wato wata kotun tarayya wato ta yanke wato hukuncin ba. Ci gaban labarin yake magana akan shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP wato Wabara ya ce lalle wannan lokaci ne da ya kamata PDP ta kawo iyakan waɗannan wato rikita-rikita. Har ila yau kuma wato ministan babban birnin tarayya Abuja wato Wike ya ce Wato ya yi munna da wannan hukunci da kotu ta yi, wanda shi zai kawo iyakan wannan rabuwan kawuna domin ganin wato an haɗa kai da kuma wato kawo ƙarken waɗannan rikice-rikice wato da ke faruwa, in ji wato ministan babban birnin tare Abuja. Labari ko na gaba yake magana akan cewa gonan jihar Lagos ya zaɓi mataimakinsa wato Hamzat a matsayin wanda shine halastaccen ɗan takara gwamna wato a jihar Lagos. Gwamnan jihar Lagos Ambode ya zaɓi mataimakinsa Hamzat a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Lagos. Wannan labari yana nan a shafi na 20 a ita wannan jarida. Labari kuma na gaba yake magana akan cewar babban gadan nan wanda ya haɗa wato jihar Kwara wato da kuma Oyo ya rabe biyu. Babban gadan nan wanda ya haɗa jihar Kwara da wato jihar Oyo ya rabe gida wato biyu kenan. Wannan labari na nan a shafi na 30 ga dukkanin mai neman wato ƙarin bayani. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa wato Tagbe a matsayin wato ministan wutar lantarki a Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Tagbe a matsayin ministan wutar lantarki a wato a Najeriya. Labari ko na gaba har ila yana magana kan cewar a wato labari na gaba yake magana a kan cewar bankin nan wato na Ofe ya ƙara faɗaɗa gidauniyarsa wanda yake ba da tallafin ƙaro karatu ga manyan makarantu wato har ya faɗaɗa daga wato har zuwa wato naira biliyan 1.2, wanda ya kwashe kusan shekara 10 yana gudanar da wannan wato aikace-aikace a faɗin wato Najeriya. Wato kamfanin Ofe ya ƙara faɗaɗa wato gidauniyarsa wanda yake bayarwa har zuwa naira biliyan 1.2, wanda yake ba da tallafin ƙaro karatu ga manyan karatu tsawon wato shekara 10. Wannan labari na nan a shafi na 15 ga dukkanin wato mai neman ƙarin bayani, to sai garzaya domin wato samun cikakken wato bayani. Me dalilin da yasa jam'iyyar wato ADC da Accord da kuma ZLP da kuma AA da kuma APP yasa wato za a yi musu rijista a ƙasar nan, in ji wato wata kotun gwamnatin tarayya. Me dalilin da yasa jam'iyyar ADC da Accord Party da kuma AA da APP za a yi musu wato rijista a wato a ƙasar nan? Wannan labari nan a shafi na 18 ga dukkanin wato mai neman wato ƙarin bayani. Babban hoto a wannan jarida shine lokacin da magoya bayan David Mark suka samu nasara a kotun koli, wato kotun da ake kira daga ke sai dai Allah ya isa. Ban san hannunki ko wace jarida ce ba.
A hannuna ina ɗauke da jaridar Leadership Hausa. Jaridar Leadership Hausa. Gudunmawar likitocin dabbobi wajen hana ɓarkewar cututtuka. Goyon labari, akwai ƙarancin likitocin dabbobi a ƙasar nan, inji makiyaya. Sannan labari na gaba yana cewa Sarki Sanusi ya nemi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauya salon tafiyar da mulkin ƙasar nan. Sarki Sanusi ya nemi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauya salon tafiyar da mulkin ƙasar nan. Sa'annan labarinmu na gaba yana cewa masu garkuwa na neman naira miliyan 150 kan yaran da suka sace a jihar Kogi. Masu garkuwa na neman naira miliyan 150 kan yaran da suka sace a jihar Kogi. Sa'annan labarinmu na gaba yana cewa gwamnati ta amince da a dawo da tsofaffin sojoji fagen daga. Gwamnati ta amince da a dawo da tsofaffin sojoji fagen daga. Sa'annan labarinmu na gaba yana cewa 'yan Najeriya na buƙatar ɗaukin gwamnatin tarayya a Afirka ta Kudu. 'Yan Najeriya na buƙatar ɗaukin gwamnatin tarayya a Afirka ta Kudu. Sa'annan labarinmu na gaba yana cewa Gwamna Abba ya nisanta kansa da masu da'awar ɗaga ɗan kamfe a jihar Kano. Sannan labarinmu na gaba yana cewa duk gwamnatin da ta gaza tsare rayukan al'umma ta rasa haƙƙin wanzuwa, in ji Obasanjo. Duk gwamnatin da ta gaza tsare rayukan al'umma ta rasa haƙƙin wanzuwa, in ji Obasanjo. To Yusuf, gare ka.
To jarida ta gaba wato ce jaridar Blueprint ta wannan rana. Jarida ta gaba wato ce jaridar Blueprint ta wannan rana. Har ila dai wannan labarin ya kai mutuwa. Babban labarin ta gini akan cewa a karke kotun kolu ta tabbatar da hukuncin jam'iyyar ADC A yayin da tabbatar da David Mark a matsayin wato halittaccen shugaban jam'iyyar a wato ADC. Kotun ƙoli ta tabbatar da David Mark a matsayin wato shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, a yayin da wato ta kore hukuncin da wata kotun gwamnatin tarayya wato ta yanke hukunci a baya, wanda ta ce wato Nafi'u Bala wato Gombe shine halittaccen shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa. Akwai labarin yake magana a kan cewar wato kotun ta yi lura da la'akari da wasu wato matakai, a yayin da kuma ta ruguje shugabancin wato a yayin da kuma ta ruguje shugabancin ɓangaren Tanimu Turaki da ɓangaren Wike da kuma taron da suka yi wato a Ibadan a matsayin wato wanda ya saba ka'ida. Ci gaban labarin kuma yake magana kan cewa wannan hukunci ya tabbatar da wato David Mark a matsayin jagoran jam'iyyar wato ADC, wanda kuma ya zamanto abin tarihi, in ji wato mai magana jami'an jam'iyyar wato Bolaji Abdullahi. A ci gaban labarin ke magana kan cewar Wike da kuma wato Turaki duka sun bayyana wato ra'ayoyinsu a game da wato waɗannan al'amura, wanda ana kallon su ne suka fi taka rawa wato wajen jimurinsu na game da wato wannan rikita-rikita da ke faruwa wato ita wannan jam'iyya ta wato PDP. Labari kuma na gaba har ila yake magana kan cewar rundunar wato jami'an 'yan sanda sun wato sun kashe wato 'yan ta'adda fiye da mutum 201, yayin da kuma suka cafke fiye da mutum 280 wato da huɗu a wani wato haɗin gwiwa da suka yi a watan Afrilun da ya gabata na wannan shekara, in ji shalkwatar rundunar tsaro ta ƙasa ta fitar da wato shi wato wannan bayanin kenan. An fatattaki wato 'yan ta'adda a yayin da suka bayyana a wani yanki da ke nan babban birnin tarayya Abuja. An fatattaki 'yan ta'adda a bisa bayyana a wani yanki da ke nan wato babban birnin wato tarayya wato Abuja. Jam'iyyar APC ta ƙara tsawon lokacin domin baiwa 'ya'yanta zuwa domin su sai wato fom ɗin nuna sha'awan takara da ke tafe na shekara ta 2027. Jam'iyyar APC ta ƙara wa'adin ba 'ya'yanta wato mambobinta dama domin zuwa su sai fom ɗin nuna sha'awan takarar zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe, wanda ana kallon cewar lalle kasuwa ta buɗe a yayin da ake kallon mutane daga sassan wato Najeriya, kowa yana zuwa wato yana siyan fom ɗin nuna sha'awan takara. Fatan mu Allah ka ba mu shugabanni wato nagari masu tausayin talakawa. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen shirin sharhin jaridun wannan rana. Yanzu kuma lokaci ne tare da abokiyar mu aiki wato Rashidar Muhammad Amin. Yanzu kuma lokaci ne za mu je hutun lokaci. Idan muka dawo za mu shigo da baƙon wanda zai mana wato fashin baki. Da fatan za ku dakace mu, kar ku nisa da akwatin talabijin ko jira muna dawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zama best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabe.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitan ko Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku.
Jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila yau dai kuna ta nisa Shugatar TV a ci wannan shi na sharhin jikin wannan rana. Jama'a, kun ga inda muka kawo muku wato sharhin jikin wannan rana tare da abokiyar aiki wato Rashidat Muhammad Al-Amin. A yanzu kuma lokaci ne da yayi wato mun shigo da bakonmu wanda za mu tattauna da shi, zai mana fashin baki kan al'amuran wato da kullum. Wannan kuma wato ba kowa ba ne illa sai Comrade Balarabe Rufa'i, shugaban matasan jam'iyyar ADC a na ƙasa, wanda dukkanin mai kallon mu ya je inda muka kawo wato sharhin jaridu. Kusan dai duk jaridun wato sun mai da hankali ne akan hukuncin da kotun koli jiya ta yi a game da shugabanci ko kuma rikita-rikitan da wato ya faru a jam'iyyar ADC, wanda a ƙarshe kotun koli wanda ake ta daga ita sai Allah ya sa ta tabbatar da ɓangaren wato Sanata David Mark shine halattaccen shugaba jagora ita kuma a wato wannan jam'iyya. Yanzu haka wato muna tare da wato Comrade Balarabe Rufai. Comrade, muna maka barka da zuwa. Da fatan an iso lafiya. Wato duk kusan jaridun namu wajen kusan guda shida zuwa bakwai duk sun yi magana ne akan hukuncin da kotun koli a wato ta yanke bayan dogon lokaci da aka ɗauka ana ta saba ta juya ta wato a tashi nan a ga kuna taro nan a ga wannan abu na kaza na faruwa na faruwa, wanda har akwai wata kotun koli, wata kotun wato tarayya ta yanke hukunci akan cewar ta baiwa wato shi Bala Nafi'u Gombe wato ragaman jam'iyyar wato jam'iyyar ta na ADC, wanda kuma aka garzaya kotun koli, wanda kuma jiya kotun koli ta tabbatar da ɓangaren Sanata David Mark a matsayin su ne halarcin wato shugabanni. Yaya gaskiya wannan al'amari yake a jam'iyyar ADC?
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato gaskiyar magana, duk wannan rudani ba wata hukuma ce ta haifar da shi ba sai hukumar zaɓe ta INEC.
Zargi kenan kuke?
A'a, ba zargi ba ne. Ba don komai ba. Kuma na biyu, ba wata kotu da ta taɓa cewa shi wancan mutum Nafi'u Bala shine shugaba. Abinda kotu ta ce shine a turance status quo ante bellum. To shi kuma shi sa na ce ita hukumar zaɓe INEC ƙarƙashin shi Amupitan, da ta ji kotu ta ce haka, maimakon ta bari kotu ta faɗi me take nufi da status quo,
Wato matsayar kotu.
Matsayin kotu. Sai ita INEC sai ta zama kotu da kanta. Sai ta ce ai abinda kotu take nufi shine shugabancin David Mark a cire shi daga cikin. To wannan shi ya kawo rudanin. Amma da a ce ita INEC ba ta ɗauki aikin kotu ta yi da kanta ba, to abu ne baka fuskance shi ba, baka san me ake nufi ba. Amma da ke dama kana da wata manufa, Da kake so ka kawo hargitsi, ka kawo rudani. Sai suka cire shugabanci na shi Sanata David Mark daga cikin wato yanar gizonsu. To wannan duk shi ya kawo wannan fitina. Me yasa ya zama ya kawo fitina? Shugabanci na ADC ƙarƙashin Chief Ralph Nwosu, shekara ta 2025 watan Julai, 25 ga watan Julai, an rushe wannan shugabancin na shi Chief Ralph Nwosu, wanda shi ne shugaban ADC, wanda shi Nafi'u yana ɗaya daga cikin shugabanni ne a wannan lokacin na Arewa. To sai majalisar koli ta wannan party a wannan lokacin aka zauna kuma aka rushe, aka yi dissolving, aka rushe kowa, wanda Nafi'u yana cikin waɗanda aka rushe. To saboda haka ba kuskuren fahimta ne a dinga cewa wai Nafi'u resigning ko bai resigning ba. Ai gaba ɗaya ne aka rusa wannan, wanda kuma kada ka manta hukumar zaɓe fa tana gurin, su ne ma suka shaida wannan taron da aka yi. Kowa ya tafi, wasu kuma sun rubuta resigning, wanda shi wannan Nafi'in shi ma ya rubuta resigning din, amma ba ma issue ɗin rubuta resigning bane ko ba rubuta, a'a, an riga an rushe ne, kuma an yadda cewar waɗannan sababbin shugabanni su zo su riƙe wannan jam'iyya har tsawon shekaru, wasu shekaru, wanda kowa ya yarda da wannan. Kuma wannan abubuwan ba zuwa ake ana yi a ɓoye ba, duk hukumomin da ya kamata su sani sai an kirawo su an gaya musu.
Amma da dama wasu na kallon da dama suna kallon cewar lokacin da kuka daga kara ya daga kara, ana kallon tunda wannan matsala ce cikin gida, me yasa ba ku neme shi kun zo an zauna an sasanta ba?
To ita kanta wannan ƙara ma da ya shigar fa, sai bayan watanni ne fa. Wasu mu muna da waɗanda suke gaya mana abin da yake faruwa, kuma muna gani Nafi'in nan mun san shi, mun san irin rayuwarsa. A daidai wannan lokaci rayuwarsa ta canja, yana hawa manyan motoci, yana menene. To ba sai an gaya maka ba cewar akwai wanda suke jansa a jiki, wanda kuma mun san su waye.
Amma wannan ai zargi ne.
Ba zargi ba.
Tunda ba wani shaida a ƙasa.
Babban ma'aikacin fada shugaban ƙasa, Femi Gbajabiamila, ya fito ya faɗa, ya ce a je a ci gaba da dasa rigima da fitina a jam'iyyar ADC. Ya zo ya faɗa.
Ba ba kallon tunda su ne
Kuma wanda Leke, wanda da dan majalisar mu ne Leke, shine aminin wannan Nafi'in. Su ne suka fito suka yi tattaki suka tafi INEC tare. Ba zargi ba ne. Babban ma'aikacin fada shugaban kasa ya fito ya faɗa, ya ce suna tura mutane, za su kuma ci gaba da turawa a dasa rigima da fitina babu gaira babu dalili.
To amma ba kallon duba da cewar gwamnati na hannunsu, da ku da kuke nema, dama siyasa ta gaja ga kowa yana neman sa'an kowa ne, kila suna baza nasu sa'an ne.
Yawwa, mu ma abin da muka ce kenan. Mu ba wani abu muke nema ba. Ku ƙyale mu a zo a yi siyasa nan, demokradiyya muke yi. An karɓi mulkin nan an baku. Idan kun yi wa mutane abin da za su ƙara zaɓen ku, su zaɓe ku. Idan ba ku yi musu ba, ku ƙyale mutane su shigo su zaɓi abin da suke so. Ba zai yiwu kun zo an ɗauki amanar al'umma an ɗaura muku, sannan al'umman nan kun zo kuna cutar da su. Kun cire tallafin mai, kun ce za ku wani lokaci za a samu sauƙin rayuwa. Tun lokacin da kuka tallafin man nan, da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce akwai mutum miliyan 133 da suke cikin ƙangin talauci kafin fa a cire kenan. Bayan kun cire, ba a fi wata ɗaya ba, mutum miliyan 50 suka ƙara faɗawa ƙangin talauci. Mutumin da kai har sai da ya zama wasu ma'aikatan gwamnati ma sun ce kai ma'aikata ku dinga zuwa sau biyu ko sau uku. Abin da ya sa shi ne, idan da za ka zuba motar kamar kai mata full tank a 15,000, motar da za ka yi mata full tank a 15,000 sai ka sa 90,000. To nawa ne albashin ma mutane? Mutane ya zama da cewar kayayyakin kayan abinci suka ninka da kusan kashi 1,000, daga abin da yake 8,000 ya dawo 80,000, ya dawo 90,000.
Me ya kawo hakan?
Cire wannan tallafin man da aka yi shi ya kawo wannan masifa. Sannan ya zamana kuka zo kuka ce kun saki dala ta shiga kasuwa ba tare da wannan ba, dala ta tashin goron zabi duk a lokaci guda fa. Sannan kuka ɗauko wato haraji Kuka ƙara ƙaƙaba duk wani abu da za ka yi sai an cire maka haraji. To saboda haka mutane ya zama da cewar sun gane cewar duk alƙawurkan da musamman shi wannan shugaban ƙasar Bola Tinubu, sai da bakinsa, ba wanda ya matsa bakinsa, sai da ya fito ya ce idan ban ba ku wuta ba kada ku ƙara zaɓa ta. Ba fa wani ne matsa bakinsa kuma bai ba da wutar nan ba, banda ma bai ba da wutar ba, ya zo ya rarraba wutar. Sai ka ce ba 'yan ƙasa ba, ya gida gida, waɗannan 'yan gata, waɗannan 'yan gata na biyu, waɗannan 'yan gata na uku, ya lallata abu.
Ta ba kallon mafi
Saboda haka duk wani abu da zai ɓata wa 'yan ƙasa na ya san ba za su zaɓe shi ba, to duk ya yi su. To shi sa kaga ya ɗauko shugaban hukumar zaɓe wanda mu a tunaninmu suka yi yarjejeniya da shi cewa to zan baka wannan shugabanci, amma ka tabbatar ba wata jam'iyya da za ta yi zaɓe da ni. Ni dai ina ganin ba zargin ne ni zargin da nake, ni zargin da nake kenan.
Wannan zargi ne, tunda ba wani shaida a ƙasa.
Ina ganin bai bashi mukamin nan ba sai da suka yi sa hannu cewar ka tabbatar ni kadai ne zan fito zaɓe, saboda in na fito da kowace jam'iyya ce to ba ni ba zan ci ba, saboda ni na san na gallaza wa 'yan ƙasar nan kuma wallahi ba su zaɓe ni ba.
Amma ba kallon a bayan shajin gwamnatin takan fito wato ta kara muradinta, har wani lokacin takan faɗi cewar wasu matsalolin kamar ta gaje su ne daga gwamnatin da ta amsa a wato ananta. Ba ga kallon tunan gurin ya kamata kuma ta uzuri kila musamman gwamnatin da ta gina kan cewar tana so ta sabunta fatan 'yan Najeriya, kila lokaci kankani za a iya ganin canji ko kuma 'yan Najeriya suka ƙara bata dama.
To wace gwamnatin ce ta gata a gurinta? Ba gwamnatin da APC ba ce? Ai duk gwamnati ɗaya ce ai. Ba wani Ai ba canjin gwamnati da Buhari da Tinubu, ai dai abu ɗaya ne.
Buhari.
Ai ita political party ai ita ce, ba mutum ba ne. Idan ma ya ce ya gaji matsaloli, to ya dai gada a gwamnatinsu ne, ba shi da wani uzuri da za a yi masa. In ma ya ce akwai wasu matsaloli, to su ne dai APC ne dai wanda dai suka jefa mutane a cikin wannan masifa da bala'i. Kuma 'yan Najeriya sun gaji da APC, ba don komai ba saboda a cikin shekarun da APC suka yi, rashin tsaro ba a daina ba, yunwa da mutane suke ciki ba a daina ba, ma'aikata ya zama da cewar rayuwarsu ta inganta ba ta inganta ba. To ai gwanda ma waccan gwamnatin ta Buhari a APC da ta Tinubu. A wannan shekara 2 da wani abu fa da Tinubu ya fa, ana lissafin ya ciwo bashin kuɗi tiriliyan 200. Tiriliyan 200 fa.
To na kai su?
To ai shi ne abin tambaya. Ai shi sa 'yan Najeriya ba su zaɓe shi ba. Kuma kada ka manta da bashin kuɗi da ake cewa ana biyan tallafin mai ne. To ya ce ya cire tallafin man. Ina kuɗin tallafin man? Ya kuma je ya ciyo tiriliyan 200. Sannan kuma ya zo yana yin abubuwa ba tare da sahalewar majalisa ba. Shi fa Tinubu fa kawai wannan mulkin da yake yi kawai harkar kasuwancinsa kawai yake, ba wanda ya san ma me yake yi, saboda 'yan Najeriya ba su san me yake yi ba.
To ranka shi daɗe, idan muka duba jaridar Manhaja, inda shugaban ƙaramar hukumar Wurno na jihar Sokoto inda yake cewa ba sa iya ko rintsawa sakamakon harin da 'yan bindiga suke kaiwa nan yankin su. Kana ganin wani irin mataki ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka don kawo ƙarshen 'yan bindiga? Kuma ba ka ganin irin hakan zai kawo cikas ga mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027?
Ta ai ya ma kawo, ya kawo. Ai shi sa baya so a yi zaɓen, shi sa baya so kowace jam'iyya ta zauna a yi zaɓen da ita, ya zama shi kaɗai ne ya zo. Amma inda ba don haka ba, ya za a ce duka jigajigan jam'iyya, shugabannin siyasa sun zo? Ka kashe jam'iyyar PDP, ka kashe jam'iyyar Labour Party, ka kashe jam'iyyar kowace ma suka ce sun yadda ka kashe din, ka kashe NNPP, suka zo suka dunkula guri guda. Sannan kuma ka zo ka ce ita ma za ka kawo rigima, ka yi amfani da wani yaro na fiyo ka ce za ka kawo rigima a cikinta. Me kake nufi? To saboda haka ai daman wannan harkar rashin tsaro ba Sokoto ba ne kadai. Duka shiyar arewa maso yamma, daga kan Sokoton, Kebbi, Zamfara, Katsina, duka ai ba inda suke bacci da ido biyu. Shi yasa nake jin daɗi ni ma yanzu.
To amma wasu ba a ganin kwanaki da Tinubu ya je Katsina, an samu ɗan Katsina ya ce ba korafi.
Shi sa wannan mahaukaci ne wanda ya faɗa haka. Shi sa nake jin daɗi yanzu shi ma Tinubu ba zai dinga bacci da ido biyu ba. Ka san dalili? Saboda lissafinsa ya kare. Lissafinsa ya kare. Tunaninsa cewar ya sai majalisar dattijawa da ta tarayya, ya sai hukumar zaɓe ta INEC, kuma zai siye ita wato hukumar ma'aikatar shari'a. To abin da ya faru jiya, na san dai kuna labari, ita babbar kotu ta ƙasa, kotun Allah ya isa kamar yadda ake kiranta, ba ta bi ra'ayin Tinubu ba. Don shi abin da Tinubu ya so, mu a yanda muke ganin yana amfani da wannan hukumomi, duk abin da zai zama na cewar shi kaɗai za a yi wa a yi masa, to ba su yi masa ba. To shi ma in Allah ya ba da ido biyu yake bacci ba, dan ya riga ya tabbatar da cewa dole jam'iyyar ADC za ta shiga zaɓe. Muna gode wa ita hukumar shari'a da ta dawo da shugabanninmu, ta tilastawa hukumar zaɓe INEC ta mayar da shugabanninmu. Abin da wannan yake nufi shine za mu ci gaba da gudanar da jam'iyyarmu. Daman duk wannan abin da kaga ana yi fa ba wani abu ba ne. Kawai ana so a kawo rudani, ya zama na mutane su ji ba su da tabbas akan su shiga jam'iyyar ADC. To gashi kuma har yanzu sanatoci da 'yan majalisun tarayya haka suke fita daga jam'iyyar APC suna dawowa. Saboda haka na tabbatar kamar yadda mutanen Sokoto da mutanen Maiduguri da sauran duka jihohin arewa, mutanen Niger, Kwara, duka ba sa bacci da ido biyu. To saboda haka shi ma baya bacci da ido biyu, saboda ya yanzu ya mun tabbatar masa da cewa jam'iyyar ADC za ta shigo zaɓe, kuma kowa ya sani kashi 90 na 'yan Najeriya suna tare da jam'iyyar ADC.
Ana kallon jigo a ta wannan jam'iyya, wato Malam Nasiru Ahmad Rufa'i, a watannin baya an ji lokutan da yake cewa ita jam'iyyar ADC tana da plan A sannan kuma tana da plan B. Da Allah ya sa kotun koli ta rubuta shugabancin ɓangaren wato shi David Mark, me plan B ɗinku?
Ina so ka gane wani abu ɗaya. Ita jam'iyyar ADC wato kamar ba jam'iyya ba ce.
Ya take?
Wato wani gangami ne.
Wata haɗaka ce.
Haɗaka ce ta 'yan Najeriya da suke so su ceto dimokuraɗiyya. Saboda haka dole a tsaya a jajirce. Ai daman babban abin da shi Bola Ahmad Tinubu yake so da makarrabansa shine wannan haɗuwar da aka yi, aka zama cewar an shirya kuma abin ya samu karɓuwa. To shi abin da yake so ya ruguza kenan. So mu a matsayinmu na matasan jam'iyya, a matsayina na shugaban jam'iyya, ni na shugaban matasa na jam'iyya, mu muna kan bakan cewar a tsaya a dage a cikin wannan jam'iyya ta ADC, tunda kowa ya san gwamnati mai ci tana ƙoƙarin ta rusa wannan abu. To plan A shine a tsaya a dage a jam'iyyar ADC. Plan B shine a tsaya a ƙara dagewa a jam'iyyar ADC. Plan C shine a tsaya a ƙara jajircewa, duk abin da za a yi a tsaya a yi akan wannan jam'iyyar, saboda wannan jam'iyyar ta samu karɓuwa, ta samu al'umma. Mu muna ganin duk sanda za a zo a ce wasu za su janye jikinsu daga cikin wannan jam'iyya su yi wata jam'iyya, to sun rage ƙarfin tafiya al'ummar Najeriya ne. Gwanda a tsaya a buga a nan, duk abin da zai faru ya faru, ko menene, domin an tsaya ne akan gaskiya. Kuma daga nan a sa ɗanbar siyasa mai ma'ana, matasa su tashi su sa ido su gane cewa kowane shugaba ne ma ka zaɓe shi, idan baka sa ido a kansa ba, ta zai zo ya ci gaba da yadda ake yi da ne, kamar yadda aka saba. Ku zaɓi shugabanni, abin da suka alkawari daban, abin da za su yi daban. Kuma kada ka manta, ita wannan haɗaka ta jam'iyyar ADC, abin da take a kai shine ta yarda da cewa jam'iyya tana sama da kowa. Saboda haka za ta zo da tsarin da take ganin shine mafita ga 'yan Najeriya, wanda kowaye ma ya zama shugaban ƙasa ba zai canja daga kan wannan tsarin ba. Kuma hanyar kaɗai da za a bi a tabbatar an tankwara kowane ne ya zama shugaban ƙasa ba zai kauce ba shine idan zai kauce, mutane su fito su jajirce, Su ce ba su yadda ba, tunda demokradiyya muke yi. Mun ce mun karɓo demokradiyya wajen Turawa. America ita ce uwa ta demokradiyya. To su ba 'yan ƙasar ta, idan shugaban su ya zo zai wani abu da zai cutar da su, fitowa suke ba su yadda ba. To ya zama da wannan mun sa ɗan ba mutane mu zo muna tare da su a yi gwagwarmaya a rigima, suna zama shugabanni su zama abin da suka zama.
'Yan Najeriya suna kallon cewar ana ta shigo ita wannan jam'iyya ba dare babu rana. Amma wasu shakku na kama su cewar ita ma lokacin da wato za a wato imaja na APC, haka 'yan Najeriya wato suka yi ta shigo jam'iyyar. Amma kuma bayan kafa gwamnati sai ya zamanto fata wanda 'yan Najeriya suke da shi akan ita wato gwamnatin APC ta wancan lokaci sai kai ga wato sarasa samun wato ina aka dosa. Ba kallon ita wannan ADC din naku, kila 'yan Najeriya za su kansu a irin wannan yanayi.
To shi ne yanzu abin da na gama gaya maka. Idan an za a shiga, mutane su toce ba su yadda ba. Babu wani tsari na demokradiyya da idan shugaba ya zo ya ci karansa ba babbaka, a ƙyale shi ya ci gaba, kuma ya je ya ɗebo 'yan uwansa da 'ya'yansa ya mai da su sun fi mamon da ya ɗauka ya ba mukaman minista da sauransu, a zira musu ido. Dole abin ba zai canja ba. Shi sa na ce a saka ɗan ba, matasa su saka ɗan ba cewa wannan gwagwarmaya da ake yi na tabbatar da ADC sun karɓi wannan ƙasa mai albarka, idan sun karɓa ɗin, kowaye zai zama shugaba, kowane ne idan ya zo zai sauka daga kan jadawalin da jam'iyya ta ce za ta yi wa al'umma, ko aka ga ya zo zai wani abu wanda yake ya saba da abin da yake na ci gaban al'umma ne, na wani san ransa ne, jama'a su fito su yi dango, su fito kan titi su ce ba su yadda ba har sai an gyara. Yanzu da shugaba Tinubu, lokacin da ba ma a gama rantsar da shi ba, ya ce ya cire, ba a san waye shawara da shi ba, ya ce ya cire tallafin man nan, da mutane sun fito sun ce ba su yadda ba, da ba tuni ya mai da shi ba. To amma yanzu ba gashi nan mutum dubu nawa ne suka mutu da yunwa, mutum dubu nawa aka kashe saboda da insecurity. Ai abu ne mai sauƙi. Wannan tsarin da muke kai fa ba mu ne muka kirkira ba, wanda suka kirkira sun masa tsari. Kuma yana ɗaya daga cikin tsarin cewar banda shugabanni, wato executive, wanda ya kama da shi shugaban kasa da gwamna da local government chairman da kuma legislators masu yin dokoki, daga kan 'yan majalisar dattijawa, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, ga su nan a local government ma kansuloli 'yan majalisa ne. To saboda haka sai ita wannan ɓangare na shari'a, wanda idan waɗannan sun samu karuwar kai, za a zo gurin masu shari'a a ce ya abin yake, su tantance kamar yadda aka tantance mana jiya. Sai ku 'yan jarida, ba wata demokuraɗiyya da za ta yi babu ɗan jarida, ba zai yiwu ba. To haka civil society group da civil society organization da su kansu citizens na ƙasa suna cikin ƙunshi na me ake kira demokuraɗiyya, kuma suna da dama su fito kamar yanzu nake fito kuka ban dama nake magana. To idan babu wannan damar da za a ba wa yan ƙasa ko ƙungiyoyi masu muradin su ga meye gwamnati ke ciki, shin daidai ne ko ba daidai ba ne, haka zalika demokradiyya ta ba su dama in ba daidai ba ne su fito. Abinda kawai ba a so shine a fitowar wasu ɓata gari su zo su kwaci abin, su mai da shi abin da za su lalata kayan gwamnati, ko su ɗauki wannan dama su shiga su yi sata. To shi sa kuma ake so su kuma 'yan sanda da 'yan sandan ciki da kuma banda sojoji a ciki.
Da su dai ɗauki wata doka
Sojoji aikin su je su kare wato territorial integrity na ƙasa. Ba sojoji, 'yan sanda, civil defense, 'yan sandan ciki, in za a irin wannan su kuma a sanar da su don su tabbatar ba a yi wancan abin da nake faɗa ba. Amma babu yadda za a yi demokradiyya ce yiwu idan an ƙyale shugabanni suna cin karensu ba babbaka. Dole a tsaya a dage akan gaskiya. Idan aka dage za a samu nasara.
A to duba da cewar jiya aka yanke wato wannan wato hukunci a kotun koli. Lokacin da ku shiga kotu, kun shiga da ƙwarin gwiwa ko kuna kallon sai abin da Allah yi?
Wallahi ni da ƙwarin gwiwa na shiga.
Ko?
Eh, dan ni waɗanda ma na riga na gayyata tun za mu fati da daddare, already na ba su invitation.
Invitation na hannunsu.
Na cewa idan an gama shari'a nan za mu fati.
Invitation.
To ka da ba
Invitation guda ɗaya koko da na baƙin ciki na farin ciki?
Mutane da yawa na farin ciki. Saboda ni na san har yanzu a cikin alƙalanmu, har yanzu kotun mu bata gama duk da ta lallace zuwa wani yanayi, mutane da yawa suna cewa daidai iyakacin ƙarfin jakarka daidai yadda za ka samu hukunci. Wani zun ma hukuncin ko da kai ne da gaskiya dole dai sai ka. To ni na san har yanzu kotun mu wallahi bata gama lallacewar da za ta yi wani hukunci da za a ce Ta biya wa wannan hukumar zaɓen INEC, ta biya a muku can baya, saboda abin gashi nan karara. Magana ce ta cewa me ya hurumin kotu a cikin harkokin jam'iyya na cikin gida. Hukunce hukunce ne wanda suke gasa nan a fili. Ni na shiga kotu da ƙarfin gwiwa, kuma kamar yadda na gaya ma, na riga ma na raba invitation na party, kuma mun yi party din mu lafiya. Saboda haka ina ƙara kira ga su judiciary, tunda kaga an ce mu koma wata kotu ne, shari'a ba a gama ta ba. To a waccan kotun ma da za mu koma, ni ina da ƙarfin gwiwa wallahi za mu samu nasara, saboda magana ce ta wani yana cewa shi shugaba ne, kuma kowa ya san ba shugaba ba ne, bai taɓa zama shugaba ba, kuma ba zai taɓa wani zama shugaban kirki ba, tunda mutum ne da ya riga ya nuna cewa wasu al'umma ne suke amfani da shi domin cin burinsu, don a ruguza wata tafiya da take ƙoƙarin ceto 'yan Najeriya daga masifa da bala'in da gwamnatin APC ta sa, kai kuma ake amfani da kai domin a ruguza wannan tafiya.
Kuma kafin ka ci gaba,
Bai taɓa zama shugaba ba, kuma in Allah ya ba zai zama shugaba ba.
Kafin ka ci gaba, za mu ɗan je hutun cikin lokaci, idan muka da shirin namu zai ɗora. Amma su kallon har ila kuna tunan Hausa Sashen Kaftan TV a ci wannan shiri da ke za mu kaɗe, wato na sharhin jaridu. Kun ga yadda muka muku wato shirin jaridun wannan rana da abokiyar aiki. Daga bisani muka je hutun lokaci, sannan muka je wato muka da muka shigo da bakon mu. Kun ga wato yadda muke tattauna da shi, wannan kuma ba kowa ba ne illa wato sai shugaban matasa na jam'iyyar ADC a wato na ƙasa, Comrade Balarabe a Rufa'i. To yanzu masu kallon mu, za mu je hutun lokaci, idan muka da za mu buɗe layi domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske kuma tambaya ga shi bakon namu, ko kuma kaɗan daga cikin shirin jaridar da muka kawo muku a wannan rana. To ku dakace mu da nan ba da jama'a ba.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa.
Ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabe.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na waƙe tasha ta kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna tare da Sarki Kaftan TV a cikin wannan shiri namu na sharhin jaridu, a yanda muka amshi a wato bakuncin Kamar Balarabe Rufa'i, shugaban matasan jami'ar ADC na ƙasa, a yanda wato ke mana fashin baki a game da yanda kotun koli ta yanke hukunci a game da wato rikita-rikitan da wato ya barke a cikin jam'iyyar, wanda a ƙarshe ta tabbatar da shugabancin ɓangaren wato Senator David Mark. Kamar barkanmu dawa. A Rashidar, barkanmu da dawa. To masu kallon mu, yanzu za ku iya wato shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma tambaya ga shi bako kai tsaye, wanda yake wato shi zai ba ku amsa. A koda shi kiran da kuma fatan shi ne za a tabbatar da an kira, za ke ka'idan kira kamar yadda muke wato shawarta dukkanin wanda zai kira, idan yana gida ne ko yana tare da talabijin, amma dai ka riƙe wato kara kwa talabijin ɗinka ko kuma wato ka kashe shi. Hakan zai ba da dama ka kira nan wato mu saurare ka, sannan kuma a yi tambaya wanda yake wato za ta ba da ma'ana, ba na cin fuska ko kuma kyara wani ko kuma wani abu wato a makamantin haka ba. To yanzu haka ga wani mai kira na farko ya shigo, bara mu ji waya kan layi. Wa alaikum salam kaɗan daga murya kaɗan.
Babu abin da Idris ne daga Maiduguri, Borno State.
Na'am, to Idris daga Maiduguri, muna tare da kai, je ka kai tsaye.
Kamar yadda ina murna da zuwa Shugaban matasanmu na Najeriya.
Na'am, na jami'ar ADC.
Na jami'ar ADC. Ni nake maganan nan, ni ward chairman ne a jihar Maiduguri, Borno, a birnin Maiduguri.
Na'am, na wace jam'iyya?
Insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka samu nasara, haka kuma za mu ƙwace Najeriya.
Na'am.
Za mu zo mu ƙwace Borno.
Na'am.
Allah ya ba mu sa.
Amin.
Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin, muna godiya.
Muna fatan Allah haɗa kan al'umma matasan Najeriya da shugabanninmu na jami'ar ADC.
Amin.
Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya ba mu nasara.
Amin. To muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai a wato wannan lokaci. To masu kallon mu, har ila dai za ku iya wato ci gaba da kira domin ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma tambaya ga shi bakon mu a wato kai tsaye. To kamar ina kallon kafin mu samu ni mai kira na gaba, ina ganin a wato za mu dawo a gare ka har ila yau game da shi wannan hukunci da ita kotu ta yanke a wato a jiya. A kowa ya san cewa harka na siyasa harka ce ta gwagwarmaya, wanda kuma ita gwagwarmayan nan ba dare ba rana haka ake yin ta. A daidai wannan lokaci yanzu, bayan wannan hukunci, ina jam'iyyar ka ta ADC ta dosa?
To,
To kafin ka bani amsa, ga wani mai kira na gaba. Da muke tare? Wa alaikum salam.
Malam Shehu, barka da safiya.
Na'am, barka da wannan lokaci.
Ina ma babban bako barka da zuwa.
To ina amsa.
Yawa. Mun saurari batu da aka tattauna da kuma sharhin jaridu.
Na'am.
Yawa, da farko zan fara magana akan mai magana Aliyu Shu'aibu Layin Liman a garin Dutsen Wai a karamar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
Na'am, to muna tare da kai.
Alhamdulillah, mun yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu nasara a kotun koli a jiya. Na muka samu ɓangaren mu, ɓangaren David Mark ya nasara. So da farko ina so ban ta fahimci wani statement da nake ji yana yawo ba, cewa kotun koli ta yanke David Mark ne, amma wai ɗan ƙananan kace na ce wai a koma kotun Federal High Court a ci gaba. To shi ne ban gane ba. Tambaya da Allah babban bako ya ɗan ƙara mana bayani. Sannan na biyu, bayan haka, yanzu kuma an sake cewa an sake sa jam'iyyar ADC, an maka ta a kotu cewa wai a kansa ɗin rijistar su da ita da wasu jam'iyyu. To ni abin yana bani mamaki, wani irin shari'a kuma bayan kotun kuma ta gama, kuma yanzu an sake turawa cewa a yi wani menene yasa za a yi cancel? Kuma misali an kawo shari'an wai cewa gwamnoni da yan da waye ce tana da kowanne guda ɗaya. To wai shin lokacin da APC ta zo aka kafa ta, tana da waɗannan ne? To mu abu yana ɗaure mana kai. Wannan abu kawai in ba a son demokradiyya a Najeriya ne, kawai a fito su ce kawai coronation suke so. Sannan da Allah ana so ya ɗan mun ƙarin bayani, shin misali yanzu idan ADC ba ta da gwamna ɗaya ba, tana da 'yan majalisu, ba ta da ciyama ko wani abu, shikenan sai kuma na ji Attorney General na ministan shari'a yana cewa kotu ne ko hukumar zaɓe ke cancel ɗin jam'iyyun ADC da wasu guda uku. To da Allah ana son ƙarin bayani, mai babban bako ya dan mana ƙarin bayani akan abin dan a wayar da jama'a.
Na'am.
A tashi lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka, dan mutanen Kubau. Kafin mu samu ni mai kira na gaba, Comrade, kila kaji dukkanin tambayoyinsa wanda yake magana kan cewar an ce kotun koli ta yanke hukunci, amma kuma sai yake ji ana cewa wai akwai wata kotu kuma da za a koma a ci gaba da sauraron a wato wannan shari'a.
To alhamdulillah, daman dai kamar yadda na faɗa da farko, shi ita wannan gwamnati APC ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu suna yin amfani da duk waɗansu ma'aikatu na gwamnati domin su kawo rudani, kamar yadda ka ji daga bakin shi babban ma'aikaci a shi fadar shugaban ƙasa cewa za su ci gaba da jeho masifa da bala'i a cikin jam'iyyar ADC. To wannan magana ta za a cire ita kanta majin sunan jam'iyyar, wasu suka je suka shiga kotu suna neman haka, duk dai yana ɗaya daga cikin irin Wato abin da shi Femi Gbajabiamila ya faɗa za su ci gaba da yi. Suna rigima ne da 'yan Najeriya, ba sa so su ba 'yan Najeriya dama a yi wannan zaɓe. Suna so idan za a yi wannan zaɓe ya zama da cewar babu wani wanda zai tunkare su, sai dai kawai Bola Tinubu yana kwance yana bacci a gidansa, a zuwa kwankwasa masa a tashe shi a ce Bola Tinubu ka zama shugaban ƙasar Najeriya. Abinda kawai shi yake so kenan. To amma hatsarin yin haka shine abin da yake bani mamaki da su ba sa hanga. Ƙasar nan fa mutum miliyan 250 ne fa a cikin ta.
Wanda suke rayuwa cikin.
Eh, mutum miliyan 250 fa. Ya za ku ce saboda son zuciyarku, saboda son ranku, za ku lalata demokaradiyya ga baki ɗayanta? Ni ina mamakin wannan abu. Abin yana bani mamaki. Wai a cikin jam'iyyar APC ba mutane masu hankali ne? Wai yanzu a ƙasar nan ba mu wasu manya da za su tsaya su wa waɗannan mutanen magana?
Tambayarsa na biyu da yake magana cewa bayan hukuncin kotun koli dama ana haka a ce wata kotu kuma za ta ci gaba da sauran kara.
Ai shari'a ce daban-daban. Wannan wata sabuwar shari'a ce. Wannan ai ta magana na fi yana cewa shine shugaba. Wannan kuma wani sabon wani kulli ne da suka yi su Gbajabiamila. Cewa a zo a cire ma jam'iyyar gaba ɗaya daga cikin wannan saboda ba mu da jam'iyyar a halin yanzu sanatoci ne muke da su. A halin yanzu 'yan majalisar tarayya ne muke da su a cikin jam'iyyar.
Wanda suka shigo.
Eh, wanda suka shigo. Kuma ka san ita kotu ta Bature, ka san tana da wata matsala. Wanda ya fi iya tsari, ya fi iya ƙarya wani zubin shine yake cin nasara, shine matsalar ta.
Wato doki mai baki gudu.
Yawwa, ita shine matsalar ta. Ba wai an kafa ta ba ne wai don a tabbatar da a'a, an kafa ta ne don a tabbatar da wanda ya fi iya ƙarya da tsari shine alƙali zai yarda da shi. To shi sa haka APC suna ta yin wannan abu, suna kawo wannan ƙarshe ƙarshen mutane, wannan ya je ya kullo abunsa, tunda suna ta ɗebo kuɗi suna ta ciwo mana bashi. To abin da suke yi da kuɗin kenan, su dinga ba mutane suna wannan abun. Amma an ba haka ba, ka ce mana bashin tiriliyan 200, kuma ka cire mana tallafin mai, kuma ka ce lallai sai ka ci gaba da mulkin mu. Ni na taɓa jin haka.
To amma suna cewa Arewa ta yi shekara 8, kudu su ya kamata a ba su damar shekara 8.
To Tinubu shi kaɗai ne ɗan kudu? Kaga dai ba a san tone tone.
Yanzu kuma yadda APC ko da ba shi ba APC ci gaba.
Tinubu shi ne A mu jam'iyyar mu wannan tsari ne na jam'iyyar wannan, mu ma kuma muna da tsarin mu na jam'iyyar mu za mu iya fitowa da shi. Yanzu za mu iya fitowa mu ce lallai a bar mulki a kudu, za mu iya fitowa a lallai a bari a arewa, za mu iya ce a kowa ma ya fito ya wannan jam'iyya. Eh, jam'iyya duk tana da wannan damar da za ta yi haka, ba wani abu ba ne. Amma dai daga kudu zuwa arewa, sama zuwa ƙasa, duka akwai 'yan Najeriya masu kishi na gari wanda za a iya ɗauka. Mu dai abin da muke da damuwa da shi a matsayinmu na masu tasowa shine ko ma wane ne ya zama na rayuwa ta yi wa al'umma sauƙi. Duk abin da mutane suke ƙasar Niger ita kaɗai.
Jihar Niger.
Eh, murabba'i kilomita 75,000 na faɗin ƙasa. Ya isa in za a yi noman zamani a ci da Najeriya da wasu ƙasashen ma na Afirka. Menene abin damuwa a ciki? Me yasa mu ɗan Najeriya zai ringa tashi bai ci abinci ba? Me yasa ba za ka iya zuwa garin ku kwanta kai bacci da idan ka biyu ba? Me yasa yara ga su nan kusan miliyan 25 ba sa makaranta? Ba za ka iya zuwa asibiti ba. Wannan abubuwan kawai su ake buƙata. Wanda kuma mu jam'iyyar mu ta ADC abin da suka ce za su yi kenan. Tun da sun ce sun za su yi, 'yan Najeriya a ba da dama kuma a sa a gaba a yi. Shi yanzu mutumin da yake karkara yake ƙauye, shi ba wuta kake ba shi ba, shi ba ruwa kake ba shi ba, ba abin da kake masa, amma ya zauna ma ya rayuwa ba zai yiwu ba. A je a kashe mutane 30, 40, 100, ba ruwan kowa, sai dai a ta surutu cewa ana wannan. Sojojin nan su ma suna iyakacin nasu bakin ƙoƙarin, amma ba su da kayan aiki, ba su da shi. Ga kayan aiki nan na zamani yanzu, kuɗaɗen nan da ake cewa ana rantowa, ba ya kamata a ce yanzu sojojinmu suna ɗaya daga cikin waɗanda ake alfahari da su a Afirka ba ta ɓangaren wato kayan zamani na aiki? Amma a ce waɗansu miscreants su je su kashe sojojinmu, su kashe har janaral ma suke kashewa ba. Wannan wani irin abu ne?
A to kasancewar ka kai ne shugaban wato matasa na ita wannan jam'iyya ta ADC na ƙasa. Wani tanaji ne kuka ma matasa a daidai wannan lokaci wanda kuke kallon Allah ba ku nasara kun kafa wato sabuwar gwamnati?
To, mu jam'iyyar mu ta ADC ta riga ta yi matasa tanadi kashi 35 na mukamai wanda za a yi zaɓe a kansu da wanda kuma an kafa gwamnati duka an ce a ba matasa. Ko jiya mun yi taro, shekaran jiya mun yi taro, matasa gaba ɗaya sun zo na ƙasa, mun yi taro a babban hedikwatar jam'iyya domin a tabbatar da wannan hurumi da yake a kundin tsarin mulkin jam'iyyar ADC cewar a tabbatar fa an ba matasa wannan abu. Kuma muka ƙara musu ƙarfin gwiwa kan cewar a fito a nemi wannan takara, kuma neman takara yana da nasa tsare-tsaren. Matasa jajirtattu wanda suka san za su iya, kuma su tsaya su duba zuciyarsu su ga dan me yasa ma suke wannan takara. Suna so su takara ne don su ma su zama honorable, su samu katuwar mota, ya zama da su sai gidajen makotansu, shikenan a daina ganin su koma kwana a hotel da su, ko a'a suna so ne za su yi takarar nan domin a kawo canji da gyara mai alheri ga wannan ƙasa. Duk mun yi wannan taro, kuma za mu rubuta ta babbar shi mai girma ciyaman namu Sanata David Mark kan cewa a matsayinsa na dattijo ya ga cewar ya sa ido ya tabbatar Allah ya da wannan abu da aka ba wa matasa na jam'iyyar ADC ya zama an tabbatar da shi. Za akwai tanadi mai kyau.
Na ɓangaren mata su kuma wani tanadi ya ga musu?
Kuma haka dai da shugaban matan muka yi irin tanadin da aka yi wa matasan haka aka yi wa matan su ma. Su ma kuma mun nemi su fito su nema.
To shi harka na siyasa harka ce ta gwagwarmaya wanda kuma yana tafiya da abu biyu, akwai nasara akwai rashin nasara. Idan Allah ya yi jam'iyyar ADC ba ta yi nasara ba, za ta mara ma APC ba?
Ban gane tambayar taka ba.
Eh, ma'ana yanzu in aka zo aka fafata zaɓen shekarar 27, in Allah ya sa jam'iyyar ADC ba ta kai ga nasara ba, za ta iya mara ma jam'iyyar ADC ba?
Ok, idan muka zo zaɓe da Bola Tinubu, abun Allah ya kiyaye a ce Bola Tinubu ya ci, Mu za mu goya masa ba?
Aka zo zaɓe, Ya ci. Za ku mara mai ba?
A idan ya zaka ka mara Bola Tinubu baya yana sa mutane a cikin masifa da bala'i. Ai babu zancen goyon baya a wajen Bola Tinubu. Ai in Bola Tinubu yana son mu goya masa baya, sai ya gaya mana wannan tiriliyan 200 da ya karɓo ina suke. Kuɗin tallafin man mu da ya ce ya cire ina suke. Wani wahayi ya samu ya ce zai je ya yi titi daga Lagos zuwa Kalaba, ya ware biliyan tiriliyan wajen 17. Wa ya ce wannan abu? Sannan kuma sai wa ya ce masa ya cire tallafin mai? Ai mu da Bola Ahmad
Ko yanzu kun buɗe ƙofa kenan da zai same ku yanzu ya gamsar da ku shikenan.
To ai ba wani abu ba ne. Inda Bola Ahmed Tinubu nan ba zai abin da Najeriya za ta gyaru, mu fa ba mu da damuwa fa. Future din mu ce muke ganin a hannunsa akwai matsala.
Haka tafi haka.
Eh, so zancen mu goya masa baya duk sai ya amsa wannan tambayoyin. Kuma
To a tunanin ku da aka cire tallafin, a tunanin ku yanzu da aka cire tallafin, kuna so ya fito ma yan Najeriya bayani ina kuɗaɗen suka?
Ina kuɗin yake? Me yake faruwa? Me yasa yake ciwo bashi?
Da bashi kan da ake cewa.
Me yasa yake ta sa haraji? Me yake faruwa? Ina kuɗin mu, me yake yi da su?
Wato na fahimci kuna nan ba wa gani a ƙasa.
Kuma kada ka manta, ministocinsa fa sun fito sun yi kuka su ma.
Suka ce
Yanzu fa budget, ka san da yadda ake kashe kuɗin gwamnati, budget. To sun fito sun kuka sun cewa duka wani budget da ake yi ba a iya aiwatar da shi zuwa kashi 20. Su kansa ministocinsa suke tare da shi, sauran ma'aikatansa, ina kuɗin mu suke, ina yake kai su? Shi ne babbar damuwa yanzu. Ya gurgunta ƙasar. Bashi. Bashin nan ya ce me yake yi da shi? Wancan kuɗin tallafi da cire, ina kuɗin suke, me yake yi da su? Sai ya fito ya ba da wannan.
Ba a gani a ƙasa.
Eh. Shine babban matsala. Ba ma so mu tashi wata ran zaka fito ka ji an ce Bola Ahmed Tinubu ya sai da ƙasar nan, sai dai ka koma Nijar ko wani Ah, to ai akwai alama haka.
Gaba ɗayanta?
Me yake yi da Me yake yi da
Amma wannan ba kallon yarfe ne irin naku ne yan adawa.
Ba zancen yarfe, kai ma ɗan Najeriya ne. Ba zancen adawa, muna maganar 'yan ƙasar Najeriya da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Ina ya kai kuɗin tallafin da ya ce ya cire, bashin da ya ciwo na tiriliyan kusan 200, me ya yi da su? Isa simple abu. Ya zo ya amsa wannan tambaya. In ya amsa wannan tambaya, To sannan kuma shine za a iya fara zama akan tebur da shi a ga cewar kuma ina ne za a dosa. Yes. Wannan shine abin da
Yanzu ƙofar ku buɗe take?
A'a, ai na gaya maka, mu yanzu za mu karɓi gwamnati ne. Wanda idan ka ga ba mu karɓi gwamnatin nan ba, Allah shine mai iko, shine kuma yake ba da mulki. Amma 'yan Najeriya dai in har za a bari a je a kaɗa kuri'a a ko kai ne ka fito shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC, sai ka kada Bola Ahmed Tinubu. Saboda 'yan Najeriya ba su yadda da yadda yake gudanar da mulkinsa ba, ba su amince su ci gaba da bashi dama ba, saboda duk alƙawarurrukan da ya ɗauka babu ɗaya da ya cika daga cikinsu. Babu. Banda haka kuma da wannan bashin da yake zuwa yana cewa an rasa abin da yake da kuɗin da yake karɓowa bashin nan. An rasa kuma wanda zai fito a gwamnatin tasa ya yi dalla-dalla ya faɗi ya ake yi da kuɗin. Kuma kamar magana ministocinsa da sauran ma'aikatansa ma wasu sun yi kuka. Ba a ba su sama da kashi 20 a cikin kuɗin bajet ɗin da yake cewa ya yi. Ina kuɗin suke? Shi ne babbar damuwa yanzu da ake ciki.
To a ƙarshe yanzu dai a kotu ta gama ta yi hukunci akan cewa ɓangaren Sanata David shi jagora shugaban jam'iyyar ADC.
Alhamdulillah.
Me fatan ku ga shi Bala Nafi'u Gombe?
To shi ni fata na
In ya zo ce za ku haɗe ɗin, ƙofa buɗe take?
Ni fata na da shi shine wato ina fatan ya koma ya yi tunani, abokina ne, ya koma ya tunani ya ga cewa yana da iyali, yana da iyaye, yana kuma da jiha, yana da ɓangare. Ya sani duk wani abubuwan da yake yi mutane ba sa jin daɗi, tunda kowa ya san abin da ke faruwa kuma bai makara ba. Ko yau kwana 3 ko kwana 4, shugaban matasa na tsagin da yake cewa shine ya fito ya ce ya janye, ya daina wannan abin da suke yi, kuma a yi haƙuri. Ko kaga dole za a manta kuma za a yi haƙuri. Ko yanzu Nafi'u Bala ya fito ya ce 'yan Najeriya su yi haƙuri, 'yan Arewa su yi haƙuri, kan cewar wannan amfani da aka ɗauko shi za a yi da shi don a hargitsa jam'iyyar ADC, ya janye kuma ya yi kuskure. Wallahi za a manta. Mu 'yan Najeriya ba mu da wannan abu.
To cikin saƙon ɗaya
ko saboda haka gaskiyar magana ina kiransa da ya fito ya wannan abu, 'yan Najeriya za su yafe masa, 'yan Arewa za su yafe masa, 'yan Gombe wanda yanzu in yanzu da za a ce wa 'yan Gombe su haɗa biliyan 1 ya zama cewa an cire Nafi'u daga Gombe an maida shi wata jiha, wallahi za su haɗa. Dan wallahi yanzu wani zubin in ka ce mutum ma dan Gombe, in za ka masa magana sai ga ya tashi ya bar gurin. Saboda wannan abun kunyar da Nafi'u yake. Wallahi. So ina masa fatan.
To cikin sakan ɗaya ko me kiranka ga 'yan Najeriya?
To abin da nake kira ga 'yan Najeriya shine mun yarda dimokuraɗiyya za mu. To mu tsaya mu haɗa kanmu, musamman ma ga manyanmu na siyasa da muke cikin ita kanta jam'iyyar ADC ɗin da su da 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Mu jajirce akan wannan jam'iyya ta ADC, mu tabbatar ta shiga zaɓe da Bola Ahmed Tinubu, ko mu tabbatar mun tika Bola Ahmed Tinubu da ƙasa a zaɓen da za a yi na 2027. Mu kasance duk tunzirin da za a yi mana mu tada fitina, kada mu yadda. Mu tsaya mu jajirce kuma akan gaskiyarmu har sai an yi zaɓen nan. Idan daman kuɗin nan da yake rantowa ɓoyewa yayi don zaɓe, idan ya fito da su, mutane ku karɓi abinku, amma ku kada shi a zaɓe. Daman kuɗin ku ne.
To Comrade, Muna godiya yadda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
Daman kuɗin ku ne.
Da fatan dan gaban mun ƙara kwankwasa ƙofa za a buɗe mana.
Insha
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na shirin wannan rana. A madadin bakon namu wanda wato muka kasance tare da shi, wato kamar Balarabe a wato Rufa'i Kano, shugaban matasa na jam'iyyar ADC, wanda ya zo yi mana ƙarin bayani a game da hukuncin da kotu wato ta yi, sai kuma wato abokiyar aikin wanda muka tare da ita, Rashidat Muhammad Amin. Duka a madadin su, ni Yusuf Shawar Koro na jagoranci ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan za ku kasance da mu a sati mai zuwa domin ganin wato wani sabon shirin. A huta lafiya.